Mu na cikin gida na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, wasu muhimman abubuwa wanda suka ɗauki hankalin al'umma a wannan rana ta Asabar. Akwai muhimman batutuwa wanda za mu tattauna a labaran mu na yau, musamman ma abin da ya haɗa da taron Conseil des Ministres wanda shugaban ƙasa Janar Drame Abdulrahman Tchiani ya jagoranta a ranar jiya Juma'a. Haka zalika za mu diba wasu muhimman abubuwa masu matuƙar muhimmanci a cikin ƙasar mu. Firaminista Ali Lamin Mohammed Zani ya karɓi tawagar su Ubaidullah, wato matashin yaro wanda ya lashe gasar karatu na Alkur'ani a ƙasar Morocco 'yan kwanakin da suka gabata. Matashin yaro wanda ya bayyana sunan Nijar a idanun duniya a matsayin cewa Nijar tana daga cikin ƙasashe masu baiwa ta musamman wanda Allah ya azurta mu da abubuwa wanda sai dai mu ce alhamdulillah. Idan dai ba ku mance ba, 'yan kwanakin da suka gabata mun ga yanda al'umma da dama mahalarta taron wannan suka karama matashin yaro mai suna Ubaidullah bayan da ya rera karatu na Alkur'ani, aka karrama shi da kyauta ta musamman a matsayin wanda ya lashe wannan wuri. Firaminista Ali Lamin Muhammad Zani ya karɓi tawagar shi wanda ya lashe wannan gasar ta Alkur'ani tare da bayyana farin cikin shi da jin daɗi bisa kasantuwar yadda aka ba yaron tarbiyya tun yana ƙarami. Ɗaya daga cikin malamai, musamman ma wanda suke jagorantar karatu ko koyarwa da ƙananan yara a babban birnin ƙasar Niamey, sun bayyana jin daɗin su da irin nasarar da ɗaya daga cikin ɗalibansu ya samu. Kamar da yadda muka sani, akwai makarantu da dama a cikin ƙasar mu Nijar, kuma malamai na tsangaya da ma Islamiyya da wasu makamantan wannan su ne suke jagoranta ko kuma ɗaukar nauyi na matasan yaran domin koya musu karatu na Alkur'ani da ma ɗora su kan hanya wadda ta dace. An tabbatar da cewa dai shi dai wannan ƙaramin yaro Ubaidullah yana ɗaya daga cikin yaran da ake alfahari da su a cikin makarantar, domin ba shakka ɗan baiwa ne. Allah ya ba shi baiwa ta karatu. Haka zalika Firaminista ya ji daɗi na wannan ziyara da suka kawo mishi. Batunmu na labari, abinda taron Conseil des Ministres ya kunsa batutuwa ne masu matuƙar muhimmanci, sai dai taron yana da alaƙa da hanyoyin shigowar kuɗi, ko kuma za mu ce taron ya mayar da hankali ne kan hanyoyin da ƙasar za ta ci gaba da samun kuɗaɗen shiga, musamman ma domin ci gaba da gina ƙasa da yin ayyuka wanda al'ummar ƙasa za su amfana. Baya da haka, kamfanin Nitra, wato wani kamfani wanda yake kula da shige da fice na kayayyaki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ma kai su da kuma aji su inda ya kamata, ko kuma ce dai a taƙaice kamfani na Nitra, wato Societe Nigeria, wanda yake kula da shige da fice na kayayyaki wanda ake shigowa da su daga wajen ƙasar, ya zamanto mallakin ƙasa 100%. Wannan yana nuni da cewa ƙasar ko shugabanni suna ci gaba da mayar da duk wasu kamfanonuwa wanda suka dace su dawo ƙarƙashin kulawar ƙasa a wannan yanayi na gina ƙasa da ma samar ma da ƙasa ta farki madaidaici. Idan muka diba ɓangare ɗaya, kowa ya ga dai yadda aka yi kasafin kuɗi mai yawa a wannan shekara, ba don komai ba domin yadda ƙasar za ta amfanu da ayyuka fiye da shekarar da ta gabata, musamman ma ayyukan gina ƙasa domin cin moriya ko gajiyar al'umma. Wannan ya sanya shugabannin suke ci gaba da lalabo da hanyoyin da za su samu kuɗaɗen da za su done gibi ko kuma wasu kuɗaɗen da ba a kammala fitar da hanyar da za a same su ba domin aikin gina ƙasa a wannan shekara ta 2026. Kasafi na farko ko kuma kasafi na farko a tarihin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato ba a taɓa kasafin kuɗaɗe masu kauri wanda aka yi a wannan shekarar ba, saboda haka ba komai ba ne ba. Muna fatan al'ummar Nijar za mu ba da goyon baya 100% domin mu ga wannan kuɗaɗe da ake fatan ƙasa ta tattaro an yi mana aiki da za yi amfani mu kuma ya gina ƙasa gabaki ɗaya. Shugaban ƙasa Janar Darmi Abdulrahman Tchiani ya karɓi tawagar zakarin 'yan kokowa, musamman ma na jihar Tawa, wanda suka yi nasara a kokowa ta kwamɓalar da aka gudanar a jihar Tawa watannin, wato watan da ya gabata. Kowa dai ya ga yadda aka gudanar da kokowa. To a yau ministan wasa na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar shine jagorancin tawagar zuwa ga fadar shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasa ya farin cikin yadda aka gudanar da wasa cikin nishaɗi ba tare da fuskantar wasu matsaltsalu ba. Haka zalika shugaban ya yi farin ciki ga wannan tawaga da ta kawo mishi ziyara, aka nuna mishi kyauta ko kuma mu ce takobi. Wannan dai ya zamanto al'ada, duk lokacin da wani sarki ya lashe takobi ba shakka yana ware wata rana domin a zo a gwada ma shugaban ƙasa kyauta, duk Nijar ce ta ci. Wannan shine babban abin da ake ambato lokacin da ake kokowai, wato duk wanda ya samu dai nasara ta Nijar ce. Shugaban ƙasar ya ji daɗin yadda aka gabatar mashi da wannan kyauta. Haka zalika mambobi na CNSP sun yi farin ciki ga baki ɗaya bisa wannan kokowar da yadda aka gudanar da ita a Tawa. Babban malami na ƙasar Ghana Ya yi wasu maganganu masu muhimmanci wanda yana da kyau mu tsaya mu saurara, ko kuma wasu addu'o'i da ya ma ƙasarmu da shugabannin ƙasarmu domin Allah ya ci gaba da ba mu nasara da zaman lafiya a cikin ƙasarmu da kwanciyar hankali. A wani karatu na musamman da ya gudanar a Niamey a wannan makon da yake ƙoƙarin ƙarewa, akwai addu'a ta musamman wadda ya mana wanda yana da kyau mu tsaya mu saurara domin mu amfani junanmu. Kamar dai yadda kuka sani, tashar Zinder TV 24, duk wani abu wanda aka ambaci sunan Nijar, to ba shakka idan dai kuna tare da ita, ba za ku rasa komai ba, insha Allah.
Allah ya ba mu zaman lafiya cikin Nijar. Jama'a, mu yi addu'a. Ƙasanmu Nijar, Allah ba mu zaman lafiya. Ƙasanmu Nijar, Allah kawo mana kwanciyar hankali. Ƙasanmu Nijar, Allah ya ba mu arziki mai albarka. Allah, muna roƙonka fitina da tashin hankali, Allah ka raba Nijar da fitina, ka raba Nijar da tashin hankali. Shugaban ƙasa Tchiani da shi da Lamine Zeine, Premier Minister su da sauran gwamnati, Allah ka kawo musu haɗin kai, ka kuma ɗauki tausayin mu talaka ka sa cikin zuciyarsu. Allah, muna roƙonka ƙasanmu Nijar, ba mu da wani ƙasa a duniya da ya wuce Nijar, ba mu da shi. Sai sa Allah ka ba Nijar zaman lafiya. Sa'an nan kar mu manta da Najeriya, maƙwabta ne, tare muke. Muna roƙon Allah ya haɗa hankulanmu wuri ɗaya. Abin da zai zamo mana fitina tsakanin Nijar da Najeriya, Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Jama'an da ke cikin masallacin nan, kowa yana da buƙata. Allah ka biya mu kowa bukatansa. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da bashi. Allah ka yi ma 'ya'yanmu albarka. Ku zauna, malam zai muna addu'a sannan mu tashi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya abana al-jalil. Jazahullahu kulla khairin wa barakallahu fihi wa kathara Allahu amsalahu wa atala Allahu umrahu fi ta'atihi wa ridah. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma alfaga koy bana, Irkoy ma albarka daŋ aloomaro ra, a ma albarka daŋ bayra ra, a ma albarka daŋ alfaga a wane da'awa ra. Hakiika, alfaga sohõ kulu no a wane da'awa sintin jirbey wo. Jirbey wo sohõ kulu no a da'awa sintin neewo Ɲamay, yaadin ga manti hunkuna no a wane da'awa ga kay, bal kala atin no alfaga go Ɲamay ra, insha Allahu ta'ala. Hakiika mo, iri ga bay da'awa hala i ne ce fo, hunkuna Niger laabo ra, Ghana laabo ra, Nigeria laabo ra, Bénin, Togo, wa Côte d'Ivoire, bal alfaga a da'awa, a na Afrique sar kala a koy ga furo hala Asie laabo ra. Wane, iri ga ne, da hay fo go no kaŋ boro ga hima ka ganda kar nd'a, ni ga hima ka Irkoy saabu a boŋ gumo. Wane a go hayey ra kaŋ Irkoy na alfaga no. Irkoy day ma bana, Irkoy ma darzandi ga tonton, Irkoy ma cina boobandi iri se iri laabo ra. Insha Allahu, communiqué no iri ga toonandi jina, waato din ga iri ma gaayi. I jina day da Irkoy na iri cabe suba. Suba, alfaga a wane waazo a si a te kala Alhaji Musa More kwaara. Nga no a ga waazo te suba. Alhaji Musa More kwaara si kala Kubiya. Da boro ka ga to station Oriba ihinkanta, boro kambe ŋwaaro ga, da ni furo tout droit, insha Allahu, kala day nangoro kaŋ i ga waazo te, noodin Kubiya. Waazo mo a ga sintin za almaaro banda, kala a ma koy saafa banda. Alfaga yaŋ go no kaŋ yaŋ i ga jin ka waazu hala alfaga ga ka. A go alfagey ra kaŋ ga waazu hala alfaga ga ka, Cheikh Abdurrahman Hussein. Yaadin no a go i ra, Docteur Ali Abubakar. Waato din ga alfaga nga mo ga ka ga kaaru ka daabu borey se, insha Allah. Da taaliiki yaŋ go no kaŋ yaŋ Docteur Ibrahim Tadahul, ngey nda Qasim Ali ga te, insha Allahu taala. Yaadin ga suba waazo manti kala kafila da'awiyya beeri no, kaŋ borey ma kookari, boro fo kulu a ma si te ni banda. Yaadin no da Irkoy na iri cabe suba si kaŋ ga ti alhado nooya, waazo si koy kala haro banda. Haro banda, alfaga bumbo a wane ɲa-fo-sina kaŋ te ga si kaŋ ga ti Alhaji Adam, rahimahullahu ta'ala, Irkoy ma yaafa, Irkoy ma suuji, a kwaara no waazo ga koy, insha Allahu, dimanche. Waazo si te kala saafa jingaro banda, noodin da boro ka Nord Dire Isa Garbay. Za boro ka Nord Dire, da ni na pharmacie Nord Dire, da ni to a ga, ni ma furo fonda kaŋ ga ni daŋ kwaara ra, tout droit, kala ni ma koy, ni kambe wa ga, Ni ga di fondo ize kayna fo kaŋ ga bare ga ka nangu kaŋ haute tension go, noodin no waazo ga te, insha Allah. Wala mo da bora furo Nord Ville kura ra, boro ma hã man ga no Isa Garbay, insha Allah, i ga ni cabe nanguro, noodin no alfaga ga koy da cawandiyaŋo dimanche, insha Allahu ta'ala. Lundi wo kaŋ ga ti atinno nooya, alfaga waazo si koy kala Kirgisay. Da boro ka rond-point Ɲalga, ni na fonda gana kaŋ ga koy da ni rond-point Sabiya. Hala ni ga to station Star, da ni bisa station Oriba, i gama ra, nga no waazo ga te goudron wo boŋ. A Cheikh Muhammad Bahashim a kwaara, noodin no waazo ga te. Da boro fatta rond-point Sabiya mo, da ni bisa station Star ga, hala ni ga to station Oriba, i gama ra, nga no waazo i ga te, insha Allahu ta'ala. Nga mo saafa jingaro banda, nga no alfaga a ga waazo sintin ga koy ga to lokaci kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a na borey gaayi. Wo se boro kaŋ ma, a ma toonandi boro kaŋ mana ma ga. Alfagey wo dumo, waati kulu kaŋ i ka ga goro iri jine, araŋ ma bay kaŋ madarasa, maktab, nga no go ga goro borey jine. Maktaba, nga no go ga goro borey jine. Araŋ di alfaga waazo a na sintin, kala a na banandi, tira si a jine, hay fo si no kaŋ a go ga guna, haya kulu man ga no a go ga funu, ganda ra, boŋo ra, da mo koyne mo beena boŋ. Wo-ne no ga cabe kaŋ Irkoy n'a waafakandi da quwwatul hifz wal fahm, yaadin no wal ada wa kullu shay. Irkoy day ma alfaga bana, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma albarka daŋ al'umro ra. Wane ga ti communiqué kaŋ go no, kala day suba iri ma care kubay, insha Allah. Borey ma toonandi care ga. Wane ga ti hayey kaŋ go no, kala day iri ma adduwa, iri ma du ka borey sallama, bi iznillahi ta'ala. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri anniyey, a m'i toonandi iri se mate kaŋ iri go da iri ganda ga. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri muraadey feeri iri se mate kaŋ iri bina kand'a. Hay kulu kaŋ ga ti sanday, Irkoy ma waasu. Hay kaŋ ga ti dogonay, Irkoy ma tonton. Boro kaŋ sinda baani, Irkoy ma no baani. Boro kaŋ gonda baani, Irkoy ma tonton a se. Irkoy subhanahu wa ta'ala kaŋ ga ti